Wa kuke nema ku ga mai da wawa? Yanzu an sa mu a gaba, ba wani aiki sai kisa, ko ina kisa, ko ina kisa. Akan hanya tafiya da kyar yanzu, ko daga Zaria zuwa Kano nan da kyar muka zo, ko ina sun tsatsare, ana saboda wai ana faɗa ne, wai ana yaƙi ne, wai ana faɗa ne da waɗansu mutane, wasu musulmi ne, wasu na faɗa da gwamnatin ƙasar nan, amma mu aka takura ma. Su suke abinsu, suke manna ma musulmi. In ya gagara fahimta a wajen mu, mun gani ɓolo-ɓolo. Ranar juma'an ƙarshen Ramadan da ta wuce, mu a Zaria mun ga Boko Haram ɗan ɓolo-ɓolo, mun gan su su zo da uniform ɗinsu, mun kuma ga ainihin duk wani wanda yake da ko hannu da shuni ko yake da ikon faɗa a ji, mun ji a wannan lokacin ja bakinsa ya yi shiru saboda da hannunsa a ciki, saboda yana ba da matsani. Sun kasa bullowa su ce mana su waɗansu mutane ne suka ga yari, sai zama su suka zo ƙwalo-ƙwalo rana tsaka suka yi abinsu. To yanzu a yayin da ya zama shasiyan annabi yana ake cin mutunci, yayin da ya zama alƙur'anin ku ake cin ma mutunci, to me kuma ya rage? Ana cin zarafin alƙur'ani, ana cin mutuncin manzo Allah, me kuma ya rage? Yaushe ne za ku gane kuma su wane ne maƙiyanku? To abinda wannan lokaci, kamar yadda jiya nake bayani, nake cewa to duk da dai kullum maƙiya hankoronsu ƙara gaba yake, suna daɗa fito da maitansu a fili, to amma lokaci ne kuma da muke lokaci ne na fata, domin yanzu addini a bisa gaskiya rayuwa yake ba mutuwa ba. Kuma yana da shi da addini sa suka zautu, suke ganin cewa gara su faɗa da addinin nan ta cikin gida, don faɗa da shi ta waje ɓalo-ɓalo ba zai yi ba. Ba zai yi gaba da gaba su fito su ce su ne makiya addinin musulunci a nan, ko kuma musulmi a nan su faɗa da ku ba, suna ganin ba su yi wannan, sai su fito ta cewa ku ne kuke kashe kawo kanku. Yanzu lokaci ne da ba a samu wani lokacin da a zukata ke rayuwa da addini kamar wannan lokaci ba, wanda yake sakamakon waɗannan ayyukan ma da suke yi sai daɗa wayewa ake, sai ma daɗa shiga musulunci ake, hatta a Turai, hatta abin nan da suka yasa wata Bafaransiya, ba mu san adadin ma Faransawa da suka shiga musulunci saboda wannan ba, saboda sun binciki sun wannan ya su bincika su ga menene su gano musulunci. Yanzu lokaci ne na rayuwar zukata. Yanzu musulunci kyakkyawan fata muke da shi game da shi nan gaba insha Allah wal azim. Kuma insha Allah wal azim ko ma mai makiya za su yi, duk mu ma ba muna tsammanin su yaba mana ne ko su goyi bayan mu ko su ce alqur'anin mu gaskiya ne ba, ko kuma su ce manzon mu shi yafi kowa ba, ko mai za su yi su yi nasu ne. Amma insha Allah azim addinin musulunci kamar ya dawo ya kafu daram insha Allah azim.